'Yan uwa musulmi, muna wa juna gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya ba mu dama ta sake dawowa karatunmu na darussan karatun Alƙur'ani da tafsirinsa a wannan masallaci, cibiyar masallatan sunna na jihar Bauchi a nan Gwallaga. Kuma karatu na farko bayan karatuttukan watan Ramadan na wannan shekara. Yau muna 18 ga watan Shawwal, shekara 1445 bayan hijirar manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. 27 kenan ga watan huɗu, shekara ta 2024 miladiya. Kuma kamar yadda muka faɗa tun kafin Ramadan, yayin tsayawa a ƙarshen karatunmu inda muka karkare karatuttukan da suka rage da aka bi mu bashin sake su a cikin Suratul Baqara, muka dangana da inda da muka tsaya a cikin tafsirin, shine ƙarshen Suratu Yusuf. Don haka muka ɗauko a cikin wannan wata da ya wuce na Ramadan karatun daga farkon Suratul Ra'ad, muka kare ta kuma muka shiga Suratu Ibrahim har muka karanta ayoyi guda 8. Haka wannan karatu zai ci gaba ne daga inda muka tsaya a ƙarshen watan Ramadan. Haka yau da yardar Allah za mu ci gaba ne a cikin ita Suratu Ibrahimu daga kan aya ta 9 insha Allah. Alaramma Suleiman Muhammad, Allah ya datar da harshenka. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم
Na'am.
والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب.
Na'am. Na'am. Allah ya ba da lada. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب. Allah madaukakin sarki ya ce, Alam ya'tikum naba'ul ladina min qablikum, shin labarin waɗanda suka gabace ku bai zo gare ku ba ne? Qaumi nuhin, na mutanen annabi Nuh, wa Ad da Adawa, wa Samud da Samudawa, Wallazina min ba'dihim, da waɗanda suka zo bayan waɗannan, dukkan sunan ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, manzanninsu sun zo gare su da hujjoji bayyanannu. Faraddu aydiyahum fi afwahihim, amma sai suka maida hannuwansu cikin bakunansu. Wa qalu, kuma suka ce, inna kafarna bima ursiltum bih, lallai mu mun kafirce da abin da aka aiko ku da shi. Wa inna lafi shakkin mimma tad'unana ilayhi murib, kuma haƙiƙa mu muna cikin shakka mai haifar da kokonto da tababa akan abin da kuke kiran mu zuwa gare shi. Wannan aya waɗansu malamai suka ce tana da alaƙa da abin da aka faɗa a gabaninta na ƙissar Annabi Musa. Allah ya ce wa qala Musa ya qaumi wa qala Musa in takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allaha laghaniyyun hamid. Sai ya ci gaba da ce musu alam ya'tikum naba'ul ladina min qablikum. Annabi Musa ya ce da mutanensa, inda za ku yi butulci ku kafirce da Allah gaba ɗayanku da sauran mutanen duniya ma, haka ba zai rage Allah da komai ba, ba zai kuma cutar da shi ta kowace hanya ba, domin Allah wadatacce ne kuma godacce. To shine ya ci gaba da ce musu, ku ba za ku ɗauki izina ga labaran waɗanda suka gabace ku ba? Saboda ai da Annabi Nuh da Annabi Hud da Annabi Salih dukkansu da waɗanda suka zo ma bayansu sun gabaci Annabi Musa. Don haka sai ya dace da siyakin cewa Annabi Musa ne ke magana da mutanensa banu Isra'ila, sai ya ce da su alam ya'tikum naba'ul ladina min qablikum. Amma wasu daga cikin malaman tafsiri wanda su ne suka fi yawa suka ce a'a, an gama da maganar Annabi Musa a nan. Labarin Annabi Musa ya ƙare tun daga walaqad arsalna Musa bi ayatina an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur wa idh qala Musa liqaumihi udhkuru ni'matallahi alaykum har zuwa wa qala Musa in takfuru. Don haka an gama da maganar Annabi Musa. Sai Allah ya dawo gare mu, mu kuma al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ɗauki izina daga labaran da muka ji na Annabi Musa da sauran manzanni da aka aiko su zuwa ga mutanensu. To shine Allah ke cewa da mu, ku yanzu mutanen al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, irin labarin da aka baku na Annabi Musa ai ba shi kaɗai ba ne, labaran waɗansu ma ba ya zo muku kafin sa ba. Alam ya'tikum naba'ul ladina min qablikum, shin labarin waɗanda suka gabace ku na al'ummomi, sawa'un waɗanda Allah ya halaka su ko waɗanda suka yi nagari suka samu kyakkyawan ƙarshe, ba kun samu labarai ba? Qaumi Nuh, kun samu labaran mutanen Annabi Nuh. Wannan qaumi Nuh ya zo majrur ne saboda badal ne na alladhina, naba'ul ladina. Don haka kaga ya zama mudafun ilayhi kenan. Don haka badal ɗinsa shine wannan qaumi Nuh. Don haka qaumi a nan ba badal ba ne na naba, ballantana zama alam ya'tikum naba'u kuma sai zama qaumu Nuh. Alam ya'tikum naba'ul ladina min qablikum, labarin waɗanda suka gabace ku bai zo muku ba. Annaba shine labari amma wanda yake kunshe da al'amari mai girma. Shi yasa Allah ce anin naba'il azim, qul huwa naba'un azim. Shi annaba yafi ƙarfin alkhabar, domin alkhabar yahtamilu sidqa wal kadhib, amma annaba la yahtamilu illa sidq. An fahimta? Sannan kuma as-sidqu fi ikhbari shay'in muhim, labarin da yake mai girma mai muhimmanci shine ma'anan annaba. Shi yasa ya ce waji'tuka min saba'in bi naba, bai ce bi khabar ba, kuma bi naba'in amma yaqin. Don haka duk labaran da Allah ya ba mu a baya na cikin Alƙur'ani naba ne. Wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusul, kaga bai ce min akhbarir rusul ba. Don haka annaba shine labari na gaskiya kuma babban labari. Duk labaran da suke cikin Alƙur'ani manya-manyan labarai ne, ba wani da zai zama shi wannan a ji shi dai a kowane labari a cikin Alƙur'ani naba. Shi yasa ya ce alam ya'tikum naba'ul ladina min qablikum qaumi nuhin, mutanen annabi Nuh, Kowa ya san Annabi Nuh shi ne farkon manzanni daga cikin waɗanda Allah ya aiko. Gabaninsa akwai annabawa, amma gabaninsa ba manzanni, shine farkon manzo. Shi yasa Allah ce inna auhayna ilaika kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'di, bai ce min qablihi ba, saboda daga kansa ne aka fara. Kuma shi yasa Allah ce alam yatikum naba'ul ladina min qablikum, sai aka fara daga Nuh, Hud, ay wa Thamud, wa Hud wa Thamud, sai ce walladina min ba'di, sai zama daga kansa aka fara, duk wanda zai zo sai zama min ba'di.